Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci. Sunana Amira Mu'azu Muhammad, wacce kuka fi sani a cikin shirin Mata Mu Gyara.
Nafisa Bashir. Malama Amira, me ya kamata mu tattauna dangane da wa'annan abubuwan matsalolin rayuwa?
Malama Nafisa, abin da ya kamata mu tattauna shine, wai dan Allah dan Annabi, me yasa majority wasu mazan in sun fita zaki ga sun fi kallon 'yan mata ne, kuma majority zaki ga matan da ke cikin gida sun fi na wajen? Me yasa ake samun akasin haka, saboda Allah da Annabi?
Rashin gyara ne. Za ki ga mace da ta fi wannan ta wajen, ta fi ta komai da komai, amma sai ta ga me yake kawo wannan matsalar ta gidan? Ƙazanta. Kin gane, akwai ƙazanta, amma kuma na wajen za ki ga suna gyara duk wasu abubuwa na gyaran jiki da na me duk suna yi, amma macen fa ta gida ba abin da take sai ƙazanta. Miji ya shigo, yana shiga, maimakon ya ji kamshi sai ya ji wari. Me yake kawo wannan abin? Dole fa namiji zai kalli ta waje. Mu ma kin ga matan muna da matsalolin mu. Za ki ga mace brassiere ta ba wanki, pant ba wanki, underwears ba wanki. To me yake kawo? Namiji maimakon ya doso ki ya ji kamshi sai ya ji wari.
Gaskiya ana samun haka, domin ni akwai wacce ma na sani da gaske zan shiga ban ɗakinta sai na ga pad ya wuce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Subhanallah.
Me janyo haka? Wai mace ba za ta wanke pad a lokacin da ta zo wanka ba. A'a, sai lokacin wai sai ta tara su da yawa. Me yake ka haka? Namiji ya shiga ban ɗaki ya ji wari. Wannan irin tashin hankali ne. Ko namiji ya shiga ɗaki iga pad, iga brassiere. Yaushe zai yiwu? Ina mata fa sai mun gyara. Wallahi dole sai mun gyara.
Kin ga kin bashi lasisin da zai je ya kalli ta waje kenan.
Gaskiya. To amma ni abin da yake ban mamaki da wannan abin, me yasa ne lallai dole sai an kalli ta wajen? Akwai waɗanda suna gyarawa. Kwaɗayinsu suna kallon ta wajen. Kin fahimce ni? Wata macen tana gyarawa, ai ba duka aka zama ɗaya ba. Wata lallai tana gyarawa, amma sai kiga wai sun fita lallai sai sun kalli ta wajen. Me yake janyo haka?
Gaskiya akwai matsaloli sosai. Saboda an ce miki mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo.
Kamar me? Gaskiya ne.
Tsakanin mace da namiji kowanne iya da matsalar shi. Kin gane?
Gaskiya, eh.
Za ki ga macen tana gyarawa, amma shi namijin ba ruwan shi da wannan gyara. Ita kuma macen gashi ba ta gyara, amma shi ba abin da ya dame shi. Shi kawai babu ruwansa, kawai dai wannan ta wajen ta fiye masa wannan ta gidan. Amma kuma kin san me, ta wajen suna gyara. Mu matan akwai matsala, su kansu mazan ma akwai matsala. Me ya kamata mace ta yi? Tsafta yana da kyau. Mijinki a misali ko shi bai da tsafta, ke zaki gyara sa. Idan ya zo ya cire kaya zai shiga wanka, ya kamata a ce kin ɗauka kin je kin wanke masa. Amma miji ya ɗauko kaya ya zo ya ajiye, kin je kin ɗauka kin saka a cikin dustbin. Me za ki in ban da wari? Ɗaki wari, ke kanki ma warin kike. Kin yi baƙo ya zo, me ya ji kanshi?
‘Ya'ya ma suna wari saboda ba a gyara su. Ni abin ma da yake bani mamaki. Wallahi sai kiga yaro ƙarami fa, ɗan mitsitsi wanda goya shi fa za a yi. Yaron goye bai isa ya fito ba, amma sai ki gan shi a titi.
Ai.
Me yake janyo haka? Yaro ɗan mitsitsi shekara 3, 4, sai kiga yaro a waje.
Wallahi.
Wallahi zamanin mu mukan, wallahi yaro ɗan shekara 3 yana baya, ba ma a sakin sa. Wa ma zai sake shi?
Banda na yanzu, banda na yanzu.
Banda na yanzu, amma sai ki ga yaro ɗan shekara 2, 3, sai ki gan shi wai a waje. Ni abin yana bani mamaki, yana ɗaure min kai.
Laifin ne wannan kuma iyaye mata.
Kuma gaskiya sai mun gyara, domin gaskiya sai mun gyara.
Tabbas, mu mata ba, shi namiji ya fita aiki, mace ita ce da gida.
Mata sai mun gyara. Gaskiya ne. To amma
Miji na fita, ki san yadda zaki ki gyara gidanki.
Amma an ce wai mazan su ne da laifi. Menene laifin nasu?
Kowa yana da laifi, duka sai mun zauna mun gyara fa. Dole ne fa sai mun gyara, ba yanda za a ce mutum ɗaya ne mai laifi.
Gaskiya.
Kin gane
To amma abin da nake ji kamar kin ga akwai wata wacce na sani, bari ki ji in gaya miki. Ni abin yana bani mamaki. Wallahi Allah sai ki ga jikinta fes, komai fes, amma kina dosan kusa da ita sai kin ji wani yanayi ya sauya. Sai kin ji yanayi ya sauya. To abin yana ban mamaki, amma kuma sai an gyara. Ke bari ki ji in taƙaice miki wannan labarin. Akwai waɗanda mazan, kin gani, za a ce daga laifin maza ne. Za ki ga wasu mazan suna zaune akan hanya. Kamar a ce wai an zauna kamar wai zaman hira. To me amfanin sa?
Zaman kenan.
Duk macen da ta zo wucewa sai sun ganta, sun kalle ta. Me amfanin haka? Ni ban ga amfanin sa ba. A ce duk macen da ta zo wucewa sai sun kalle ta, mata aure, kuma suna da matan a gida. Wai me dalili ne haka yake kawo haka?
Dalilin da yake sa namiji haka zai ringa kallon mata a waje, za ki ga macen iya dire matar shi tana da shi, amma matsaloli da dama, za ki ga mace haka ba baya ba wannan, amma mafi akasari su maza suna son su ga mace akwai hips, akwai breast. Wani shi kuma kawai zai ga dirin iya mace kawai, shi kawai wannan ne zai tsaya kalla, zai ga ta gidan ita gaba ɗaya bata masa ba, ya fi son ta waje. Kin gane? Sannan kuma da matsalolin rashin ma tsafta.
Kin gane, ya kamata a ce mace kina da tsafta.
Gaskiya.
Komai naki cif cif, ga abubuwa na dai ana sissiyarwa. In ma baki da kuɗi, zaki iya lallaba mijinki. Shi fa namiji ne, ke kin san sigar da zaki masa namiji ya miki abu. To amma ina mu sai mu ce dole sai girman kai. Ya kamata fa mata mu sauke wani girman kai a rayuwa, mijinka mijinka ne. Ko ba haka ba?
Haka yake.
Shi yasa Maman Sidira ta zo mana da ingantaccen maganin ta mai kyau, mai sa jiki zai yi glowing, zaki kyau, zaki breast, zaki fitar da shape ɗinki daidai, ba wani damuwa. Mijinki zai yi sha'awar ki ba tare da yana kallon wasu matan a can waje ba. Big Button yana sa hips, zai fitar miki da dirin ki iya diri, zaki kyau fiye da yadda kike tunani. Don haka mata, ku zo ku sami Big Button, yana gyara komai, zaki kyau, zaki fitar da diri daidai gwargwado.
Gaskiya ne, ni kaina an gwada na gani sosai fiye da yadda baya tunani. Sai dai kawai masu kallo muna son su nemi wannan abun kamar haka. Shi yasa muke kira ga mata su zo su ziyarci kamfanin Sidirhan Beauty domin su ma su amfana da shi.
To masu neman ƙarin bayani za su iya tuntuɓa mu ta nan wannan namba kamar haka.